Tambaya ta ita ce, mace ce ta rasu ta bar 'ya'ya maza da mata a gidan mijinta. Ka gane? Wannan ban san me yake so ya rubuta ba. Wannan daga cikin matsalar rubutu. Duk mutum da zai rubutu, kowace kalma ya bata gaba da ya dace. Dan yanzu ba zan ɗauki lokaci na ta ƙoƙarin karanta kuma abin da ni ma zai ban wahalar karantawa ba. Balantana abin nan. Bismillah, bari mu ga wanda zai karantu. A'a, ba zan ɗauki babal gaba ɗaya ba. Ina zuwa.
Biyu ma an karanta ya.
Guda biyu ya zama? To shi kenan. Za mu ɗauki tambaya guda biyu, amma za mu selecting ɗinsa ne randomly, ɗaga za a yi tambayar. Kan nan zan dubi idon mutum wanda ya min. Yanzu ina da wata alfarma. Mun gane? Eh, ina da wata alfarma, sai ka yi min, sai in ce to kai tambaya. An gane? Maybe kafin nan zan samu damar in karanta wayannan da suke da haka za mu tambayi, za mu ansa guda biyu verbally, kan nan za mu ansa guda ɗaya a nan. Za mu duba, sai a yi haƙuri. In akwai masu tambaya sai su ɗaga hannu, sai in zaɓa in ga wanda ya mun. Kaga dole ka bi ni a hankali don barin baka dama.
Assalamu alaikum. Ina malam fatan alheri.
Alaikum salam. To madalla.
Tambaya ta ni akan bashi nake tambaya malam.
Na'am.
Irin mutum ya karɓi loan a banki ko kuma a ma'aikata ko irin na adashen nan da ake yi.
Na'am. Na'am.
Kuma Allah bai sa ya biya wannan bashin ba ajali ta kai gare shi.
Na'am.
To yaya an ce mutum akwai bashi a kansa ko ɗan aljanna ne ba zai samu kwanciyar kabari ba. Ya wannan bashi ne zai
Duk bashin da yake kan mutum, Allah na hukunci a kai ne bisa wa'adin da aka saka. Saboda haka idan aka mutum ya karɓi bashi sai ya ce ƙarshen wata zai biya, to sai ya mutu. To yanzu wannan bashin ba a cewa ya dawo kansa har sai lokacin da ya ɗauka zai biya ya cika. Wannan rarar lokaci da aka yi wa'adi shi yana nan kamar free ne, ba abun da zai dame shi. Saboda haka abin da ake buƙata sai a yi shiri kar wa'adi ya cika ba a biya mishi ba. Wannan shine. Allah ya samu dace.
Na'am, sai mai tambaya ta biyu ta ƙarshe kafin in ansa tambaya ta farko kuma a nan gurin. Shi ma zaɓa zan yi. Sai a ɗaga hannu. To duk kowa dai ya abin nan. Zaɓa zan. Tunda mun yi can, ya kamata mu yi nan ƙuryar. Malam bismillah. Kuma ka san me yasa na zaɓe ka? Yawwa, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Daga malam, magana ne akan gaba.
Gaba.
Akwai abin da ke faruwa tsakanin matan 'yan uwa
Na'am.
da ana samun matsala tsakanin su. To an yi ta ƙoƙarin sulhu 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 ya gagara. Kuma an lura cewa akwai dai matsalar da dole wani abun ma sai an ɗan kawar da su a tsakanin junansu. To gaskiya malam, a wannan abun ya sa ya tasiri wanda har yanzu dai kusan shekara da shekaru suna samun matsala na rashin fahimtar junansu. Wannan ya.
To abu na farko, shi sulhu a tsakanin mutanen da suka samu saɓani dole ne, dole ne, dole ne. Allah ya wajabta. So makwabta ne, waɗansu 'yan uwa ne a masallaci, a ma'aikata, duk lokacin da waɗansu musulmai suka samu saɓani ko sauran musulman dole ne a yi sulhu, dole ne sulhu tsakaninsu. Wa in ta'ifatan min almu'minina iktatala fa aslihu bainahuma. Allah ce idan aka samu saɓani da rikici tsakanin wani ɓangare biyu na muminai musulmai, Allah ce to ku yi sulhu a tsakaninku. Sai ya ba da umarni irin na dole. Ba mu ja gabar ta yi tsayi ba ne saboda mu isa zuwa ga abin da muke buƙata a darasi. Shi wannan sulhu kusan shi ne jigo na fiskantar kowane ƙalubale da al'ummar musulmai za su iya fuskanta. Akwai hadisin al'imamu Muslim, hadisin Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wadda raina ke hannunsa, wa kenan?
Allah. Sai ce la tadkhuluna aljannata hatta tahabu, ba za ku taɓa shiga aljanna ba har la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Sai ce wala tu'minu hatta tahabu, kuma ba za ku taɓa yin imani ba har sai soyayya da ƙauna ya shiga tsakaninku. Wato shi soyayya da ɗinke baraka kamar ayyukan da za su biyo na alkhairi a kansu ake ɗora su. Shi yasa a wannan darasi namu muka ambaci cewa in ma ba a yi sulhun ba, ayyukan mutane akan dakatar da shi. To wannan sulhun shi ke ba da dama a ci gaba da ɗaukan aikin. To a wannan hadisi Annabi sai ya ce na rantse da wadda raina yake hannunsa ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Sai kuma ya ce ba za ku yi imani ba har sai kun ƙaunaci junanku. Sai ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, bana nuna muku wata hanya da in kun bi za ku ƙaunaci junanku ba? Sai ce afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama da aminci tsakaninku. Ba wai ya taƙaita akan assalamu alaikum ba ne. Afshu salama bainakum, ku yaɗa sallama da aminci. Sallama na baki shine assalamu alaikum, na aiki shine kowa ya kuɓuta daga sharrin wani. Annabi ya ce almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Musulmi da ake cewa dan uwanku shine wadda musulmai suka kuɓuta daga sharrin harshensa da hannunsa. Muna zaune muna hira, sai wani musulmi ya zo, assalamu alaikum wa alaikum salam, ya ba mu hannu muka yi musafaha muka gaisa. Bayan ya fi ya juya baya muka fara zagin sa, mun amintar da shi. Annabi ya ce to almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, har sai kowane musulmi ba zai iya cutuwa da harshenka da kuma hannunka ba. Mun fahimci maganan? To Annabi sai ya ce in kun yada sallama za ku samu soyayya, ma'ana in kun samar da aminci a tsakaninku za ku samu soyayya, in kun samu soyayya za ku samu imani, in kun samu imani za ku shiga aljanna. Abin da ya faru a yaƙin Badar, an ɗan samu saɓani tsakanin sahabbai. Wannan shine dalilin saukan ayoyin farko na Suratul Anfal. Malam kana bina? Dalilin saukan ayoyin farko na Suratul Anfal, saɓani aka samu tsakanin sahabbai a yaƙin Badar. Ganin kafirai sun ninninka musulmai yawa, musulmai ba su wuce 300 da wani abu ba, kafirai sun kai mutum 1000. To Annabi sai ya sa wata gara ɓasa a yaƙin, man katala katilan falahu kaza wa kaza, wa man asara asiran falahu kaza wa kaza. Annabi ya ce duk wanda ya kashe abokin gaba a wannan karon da kafirai suka kawo mana farmaki, yana da kaza, yana da kaza. Abdullahi bin Mas'ud ya ce mu matasa he muka tashi muka yi rubdugu ma abokan gaban Allah. To duk wanda ya zo dama, duk wanda ya kashe, to duk abin da wadda aka kashe yake da shi na wadda ya kashe shi ne. Dattawa sai su ga dukkan ganimar za ta tafi hannunsu, hannun matasa. Sai suka ce a'a, ai mu muka yi katanga da ganuwa wannan yaƙin kuka samu nasarar da kuka samu. To agun wannan su ce kaza, wannan su ce kaza, har sai aka faɗi kalmomin da ba su yi daɗi ba. Sai aka tashi aka ɗunguma aka tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai saukar da farkon Suratul Anfal, yas'alunaka anil Anfal. Allah ya ce ga sahabbanka sun zo suna ma tambaya akan al Anfal. Al Anfal bi ma'ana al ganaim. Sun zo suna ma tambaya akan ganimomi, yaya za a raba, meye nawa ne, meye nawa ne. Allah sai ya ce qulil anfalu lillahi war rasul, ai al hukmu fiha lillahi war rasul. Allah ya ce hukuncin ganima yaya za a raba, me za a ba ma wani, me za a ba ma wani, hukunci ne na Allah da manzon Allah sallallahu a wadda ya bijire ya ce ba zai yiwu ba, bai yadda ba, ba za a zauna lafiya ba. Allah ce to ku haɗu duka ku yaƙe shi, ma'ana duk ku haɗe mishi kai. Saboda haka in aka daidaita su ba su daidaita ba, aka yi nasiha ba su daidaita ba, duk abin da aka yi to da a samu a cikin su akwai wacce ita ta bijire, to da mijinta da duk wanda yake cikin sulhun, to sai a haɗu kuma ita sai a yi kanta, za ta ladabtu. Haka ake yi. Amin amin. To akramakallah, na yi dogon bayani.
Na lura, Allah ya saka da alheri. A dogon bayanin malam ya ƙara mana ƙarfi, don ɗazu nake cewa malam akwai abin nan. To amma kuma tambayar ta yi recharging ɗin malam, Allah ya saka da alheri. Akwai wasu tambayoyi guda biyu ne kaɗai za mu ansa su, kuma ina so zan haɗe su kusan guri guda.
Duk da suna buƙatar addu'a. Wannan wani bawan Allah ne yake tambaya, tunda an yi bayani akan ciyarwa, to ya kuma iyayensa da suka riga gidan gaskiya, to su ma akwai ciyarwa da ake musu? Na biyu kuma akwai wanda yake tambaya akan mutum ne akan irin wannan ɗin nasiha ne, waya yake mar baya ɗauka waya, kuma an kira shi baya ansawa, shi yana ganin gaba ake yi, to shi kuma yanzu ya za a ƙare da shi, ana kiransa baya ɗauka. Ina kallon waɗannan su ne tambayoyin da ake da shi.
To abu na farko dai game da iyaye, suna daga cikin waɗanda suka fi moran abin da suka haifa bayan sun mutu. Za ka iya infaƙin nan ka yi naka, ka yi na iyayenka. Duk wani aikin alkhairi da ake yi, masallaci ne, bohol ne, makaranta ne, alƙur'anai ne, za ka iya yi ka sadaukar da ladan mai iyayenka da suka riga zuwa, da suka riga tafiya gidan gaskiya. Wannan ba saɓani a kai. Saboda haka duk wanda yake da iyaye da suka riga suka rasu, to ya halatta gare shi ya dinga tunawa da su a cikin dukiyarsa, ya dinga tunawa da su a cikin addu'o'insa, ya dinga tunawa da su a cikin ayyukan alkhairi. Saboda haka abu ne da zai riske su, babu saɓani a kai. Sai tambaya ta biyu, malam.
Shi kuma wannan yana magana akan ɗaukar waya ne.
Ɗaukar waya. To shin ƙin ɗaukar waya ya danganta. Gaba ne ba gaba ba ne. Wani baya ɗaukar wayanka ba don yana gaba da kai ba ne. Kawai dai wata ko kimar ka ne bai kai ya dinga ɗaukar wayankan ba. Haka ne ko? Yawwa, ko kimar ka ne bai kai ba, ko kuma kai ne kake damunsa. Saboda haka ba da a yi hukunci daga zaran wani baya ɗaukan wayanka a ce ga abin da yake nufi ba. Wani watakil roƙonsa kake yi, ka roƙe shi ɗaya, biyu, uku, wannan ɗabi'a ce ta rai. Dole ka tambaye shi yau, ka tambaye shi gobe, ka tambaye shi jibi, dole kimar ka ya fara baya baya. To in ka kira shi kaga sai ka kaman wani abu zaka tambaye shi. To kaga in ya noke ba za a ce yana gaba da kai ba ne. To amma kai idan ka san akwai wani ɓoyayyen abu tsakaninku na saɓani ko wani abu, to abin da yake da kyau ka je ka same shi. In wannan abun ka san kai ne kala ka ce shi, to ka je ka bashi haƙuri akan abin, ka nemi yafiyansa akan cutar da shi da kai, na furuci ne ko aiki ne. In ma kuma baka sani ba, mu'amalar ku sai ta ga ta canza, so in akwai buƙatar ka nemi ƙarin bayani ko wani abu ya faru ne, fa ni'ima. In ma ya ce babu, shikenan. Kai dai kana roƙon in ma ka mishi wani abu ya yafe maka, shikenan, sai a ci gaba da alaka. Saboda haka in kaga bai ɗaukar wayan kuma har akwai abin da ya zo ranka na wani abu na gaba ko wani abu, to akwai buƙatar ka je ka same shi. In laifi ka mishi, ka bashi haƙuri. In ma ya ce ba komai, to dai kai ka sauke nauyin da yake kanka. Annabi ya ce duk lokacin da aka samu saɓani tsakanin mutane guda biyu, wadda ya nemi a gyaro ta a yi sulhu, shi ya barranta. Ko da wancan ɗin bai miƙa wuya ba, to shi wannan ba za a ci gaba da kama shi da laifin yin wannan gabar ba. Wannan shine hanya da tafi sauƙi insha Allah. Allah ya muku albarka. Fa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.